الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar da karatun littafin Al'ishimawi na babban malami Abdulbari Al'ishimawi, mai bin mazhaba ta Rufa'iyya. Allah maɗaukakin sarki ya lulluɓe shi da rahamarsa. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da kuma imani. Masu kallonmu da sauraronmu, idan ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun kwana ne a ƙarshen babi da ya yi mana bayani akan abin da ya shafi sharuɗan sallah. Sharuɗan sallah. A yau kuma cikin yardan Allah za mu tashi ne akan babi da zai mana bayani akan farillai na sallah. Kai tsaye za mu shiga cikin karatu. Malam ya ce babu fara'idi salati, babi da zai mana bayani akan farillan sallah, wa sunaniha, da kuma sunnoninta, ita sallah ɗin kenan. Babi ne guda ɗaya a ciki za a yi mana bayani akan abubuwa kamar haka. Na farko zai yi mana bayani akan farillan sallah, na biyu zai yi mana bayani akan sunnonin sallah, na uku zai yi mana bayani fada'iliha, akan mustahabbai na sallah, wa makaruhatiha, da kuma abubuwan da aka ƙi, abubuwan da aka ƙyamata, ko ka ce makaruhai na sallah ɗin, abin da ake makaruhi ne. Shine in aka ce maka makaruhi, shine duk wani abin da idan baka yi shi ba za a rubuta maka lada, in ka yi shi kuma babu laifi. Kai tsaye malam ya ce fa amma fara'idu salati, amman farillan sallah, fa salasata ashara, su 13 ne. Na farko anniyatu, yin niyya. Kar a manta da maganar niyyan nan jama'a. Tun da muka faro wannan karatun littafin nan, duk wani sabon babi za a ce maka, ko in ma alwala ne, ko wankan janaba, ko taimama, sai an ce maka na farko a ce maka niyya, yin niyya. Niyya ba abun wasa ba ne, saboda da niyya ne aikin mutum zai kyautatu, aikinsa ya yi kyau. Da haka nan kuma da niyya ne aikin mutum zai ɓaci. Yanzu misali a nan na tashi zan yi sallah, sai nake kyautata karatuna, ina kira'a mai kyau, saboda me? Na yi niyya a cikin zuciyata saboda mutane su ce min tab, ashe wane ustaz ne, mahaddacin Alkur'ani ne. To inda zan yi sallah raka'a 1000 ba da lada. Me yasa? Komai na yi daidai, ruku'i na yi daidai, ɗagowa daga ruku'i na yi daidai, karatun Fatiha na yi daidai, karatun sura, komai na yi shi daidai, amma sai aka ce min ba da lada. Me yasa ba da lada? Dalilin da yasa aka ce min ba da lada, saboda niyya, munin niyyata. Na yi ne da niyyan mutane su ce min ni malami ne. To kun ga niyya, da niyya ne ake ɗaura kowane irin aiki. Idan niyyarka ta yi kyau, shikenan aikinka sai ya zamanto karbabbe. Niyya ita kuma, kamar yadda muke faɗa muku kullum, a zuciya ake yin ta. An fahimta? Abu na biyu, wata kabiratul ihrami, kabbaran harama. Da yawa daga cikin mutane sun jahilci kabbaran harama. In aka ce kabbaran harama, ce kai kabbaran harama, sai ga mutum ya daga hannunsa haka. A'a, wannan shi sunansa ɗaukaka hannaye. Ɗaukaka hannaye, ka ɗaukaka hannayenka daidai da kunnuwanka. Hannayen nan naka guda biyu, kana damke ainihin yatsunka, kana mai tsaye da hannayen nakan haka daidai da kunnuwanka ko daidai da kafadunka. Wannan shi Ana ce masa ɗaukaka hannaye. Da bakinka sai ka ce Allahu Akbar. Shine kalmar wata kabiratul ihrami da kabbaran harama. Mene kalma ta Allahu Akbar? Allahu suna ne na Allah, Akbar Allah shine mafi girma. Babu wani suna daga cikin sunayen Allah da zaka kawo ya maye maka gurbin Allahu Akbar a nan. Ba a son ka faɗi koma wanne irin suna daga cikin sunayen Allah sai Allahu Akbar. Kaga daga cikin sunayen Allah akwai Albasitu, akwai Alqabidu, akwai Alganiyu, akwai Addaru, akwai Almani'u, akwai Annafi'u. Yanzu misali da zan zo ni in atada iqama, sai in kudurta niyya a cikin zuciyata in ce Alganiyu, sai in ci gaba da karatu, ba ni da sallah. Me yasa? Ban zo da wata farilla ba daga cikin farillan sallah. Ma'ana babu wani sunan Allah da zaka kawo daga cikin sunayen Allah wanda zai zame maka a madadin faɗin Allahu Akbar. Allahu Akbar ɗin nan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Idan ba ku manta ba, daga cikin zaɓen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya zo shi masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin wannan masallacin. Wannan bawan Allah sai ya yi wani irin sallah, sallan da ake cewa yar mubi ba yawa sai lada. Yayi ya sallame, ya zo gurin manzon Allah ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Manzon Allah ya ce masa wa alayka salam. Sai manzon Allah ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Manzon Allah ya ce masa ko ma ka je ka sake yin sallar ka, baka yi sallah ba ma kwata kwata. Ya je yayi, sai da mutumin nan ya gaji tulus har wajen sau uku. Daga ƙarshe sai ya dawo ya ce ya manzon Allah, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba zan iya yin sallar da tafi wannan kyau ba. Saboda haka ya manzon Allah, ka koyar da ni. Sai manzon Allah ya koyar da shi yadda ake yin sallah. Daga koyarwar da manzon sallallahu alaihi wasallam, akwai koyarwar da manzon sallallahu alaihi wasallam yayi masa, akwai kabbaran harama a ciki, akwai karatun Fatiha a ciki. Manzon Allah ya koya masa, ya ce masa in ka zo ka yi kabbara, ka karanta Fatiha, ka yi ruku'i, ka tabbatar da cewa ka nutsu a cikin wannan ruku'in, sannan ka ɗago. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa. To saboda haka al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu kula da sallah, lalle ne mu kula da sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi as-salah, fa in ujidat tamatun qubila sa'iru amalihi, wa in ujidat naqisa rudda sa'iru amalihi, aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin ayyukan bayi, bawa daga cikin ayyukansa, aikin da za a fara masa bincike a kai shine sallarsa. Idan aka samu sallarsa ta cika, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a karɓi sauran ayyukansa, ba magana bincike, zakka, azumi, aikin haji, duka ba magana bincike. Manzon Allah ya ce idan aka samu sallarsa ba ta yi kyau ba, bai yi ruku'i da kyau ba, bai yi sujuda da kyau ba, manzon Allah ya ce rudda sa'iru amalihi. Allah maɗaukin sarki ya kiyashe mu. Sai malam ya ce wal qiyamu laha, da kuma tsayuwa domin yin kabbaran harama. Kaga ka hada farillai guda nawa a gurin? Ka hada farillai guda biyu. Yin kabbaran harama farilla ne, tsayuwa domin kabbaran harama farilla ne. Wa qira'atul fatihati, da kuma karatun Fatiha farilla ne. Ka koyi karatun Fatiha. Matarka ka koya mata karatun Fatiha in bata iya ba. In ta iya falillahi alhamdu, in bata iya ba ka koya mata yadda ake yin karatun Fatiha jama'a. Domin duk wata sallah da za a yi ta babu karatun Fatiha a ciki, a mazhabar ta Malikiya babu ita wannan sallar, babu ta. Wal qiyamu laha, da kuma tsayuwa domin kabbaran harama din. Ka nutsu ka tsaya, ka kalli inda zaka dinga ɗaura goshinka, ka karanta Fatiha farilla ne, da kuma tsayuwa domin karatun Fatiha farilla ne. War ruku'u, da kuma yin ruku'i. Ruku'i shine ka sunkuya, ka miƙar da gadon bayanka ya daidaita, sannan kuma ka ɗaura hannayenka guda biyu akan gwiwoyinka, ka baza yatsunka, ka damƙe guwayenka guda biyu, sannan kuma ka nisantar da ainihin damatsunka nan daga hakarkarinka. Kana mai cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Bayan ka nutsu a cikin ruku'in, in ka ce subhana rabbiyal azim sau ɗaya yayi, amma an fi so kai ta sau uku.
Warrafu minhu, da kuma ɗagowa daga ruku'in farilla ne. Amma ka yi ruku'i, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, ka wuce, baka da sallah, domin ka bar raka'a guda. Wasu sujudu, da kuma yin sujuda farilla ne. Sujuda yadda ake yi shine za ka ɗaura tafuffukanka guda biyu a ƙasa ko kuma a kan shimfiɗin da kai wacce kake sallah a kai. Waɗannan yatsunka su kalli alkibla, sannan kuma kar ka shimfiɗa zira'inka a ƙasa, ka ɗage su, sannan kuma ka ɗaura goshinka da kuma hancinka da kuma gwiwoyinka guda biyu da kuma kan manyan yatsunka, sannan kuma ka haɗa kafafuwanka guda biyu haka a waje guda. Kafafuwan nakan ka haɗe su haka, sannan sai ka ɗaura manyan yatsunka nan a ƙasa, ka haɗa kafafuwan nakan haka a waje guda, kar ka ware kafafuwan. Da yawa daga cikin mutane suna sallah sai ga sun ware kafafuwansu, wani ma sai ya ɗauki ɗaya kafan ya ɗaura akan ɗaya kafan. Ba haka ake yin sujuda ba. Ka ɗaura goshinka da hancinka a ƙasa, sa'an nan kuma ka ɗaura yatsu, wato tafuffukanka guda biyu a ƙasa su kalli alkibla, sannan kuma ka ɗage zira'inka, kar ka shimfiɗa zira'inka a ƙasa, ka ɗaura ainihin guwayyanka guda biyu a ƙasa, ka tabbatar da su, sannan kuma manyan yatsunka su ma ka tabbatar da su a ƙasa, ka haɗe kafafuwan nakan a waje guda haka. Sannan sai ka ce subhana rabbiyal ala wa bihamdihi, subhana rabbiyal ala wa bihamdihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin. Manzon Allah ya ce an umarce shi da yayi sujuda akan ƙasusuwa guda bakwai, ko ka ce gabbai guda bakwai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna goshinsa da hancinsa a matsayin gaba guda, sai tafuffukansa guda biyu, sai kuma guwayyansa guda biyu, sai kuma kan yatsunsa guda biyu. Kun ga gabbai guda bakwai sun haɗu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan kenan. Warrafa'u minhu, da kuma ɗagowa daga sujuda. In kai sujuda ka ɗago, ka sake zama daram da duwawunka, sannan kuma ka sake yin sujuda, hakan ɗin farilla ne. Wal julusu, da kuma zama, minal jalsatil akhirati, daga zama na ƙarshe, bi kadari salami, gwargwadon lokacin da zaka sallame daga sallan, farilla ne. Za mu kwana a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tarayya a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana, domin shi mai yafiya ne. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a yi haƙuri a ci gaba da bibiyan mu, insha Allahu ta'ala za a amfana. Duk wani wato mai koyarwa na addini, idan ka zo ka buɗe zuciyarka da ikhlasi in za ka saurare shi, in Allah ya yarda sai ka samu abin da zai amfane ka. To Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu ga baki ɗaya. Waɗannan fitintunu da muke fama da su a ƙasar nan, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawar mana. Wahalhalu na rayuwa da muke fama da su, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura mu akan saiti da mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu. Allah maɗaukakin sarki ya warware mana dukkanin matsalolinmu. Kowa da bukatunsa na alkhairi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ka biya wa kowa bukatunsa. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.